Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha ta mai suna Komai da Ruwanka MMY. Kamar yadda muka yi alkawari cewa za mu kawo muku shiri na ƙarshe na dangane da bayanai da muka rinka kawo muku a cikin shirye-shiryenmu na ainihin amfani ko fa'idar kainuwa a jikin ɗan adam da kuma fa'idar sassanta da kuma yadda ake amfani da su ko haɗa su wajen samun fa'idar da kuma warakar. To a yau kuma za mu kawo muku shiri wanda shine zai zama na ƙarshe da dangane da bayanai akan amfani da fa'idar sassan kainuwa a jikin ɗan adam, wanda zai kasance kamar haka. Idan ana fama da cuta wacce ake ɗauka ta hanyar jima'i, wato cutar sanyi da ake ɗauka ta hanyar jima'i, to ko kuma ana so a samu rigakafi na daga wannan cuta, to ga yadda ainihin za a yi wannan haɗi don samun wannan waraka. Za a samu wato busasshen ganyen kainuwa, wato dakakken busasshen ganyen kainuwa. Idan aka sami ainihin busasshen dakakken ganyen kainuwa, to sai a haɗa shi da zuma. Idan aka haɗa shi da zuma, sai a rinka shan aƙalla cokali 3 ko 4 a rana. To da yadda Allah za a sami sauƙi da waraka na ainihin cutar sanyi da ake ɗauka ainihin ta hanyar jima'i, ko kuma ainihin a sami rigakafi daga gare ta. Wassalam, ku huta lafiya masu sauraro. Muna gode muku da dangane da sauraron kayayyakinmu da kuke yi da kuma bibiyar su da kuma comment da kuke mana da kuma godiya da fatan alkhairi da kuke mana. Mu ma muna muku irin wannan fatan alkhairi. Allah kuma ya datar da mu yayi mana dukkanin cututtuka da suke damun mu. Wassalam, ku huta lafiya, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Mun gode.